Jama'a, alhamdulillah, alhamdulillah, an fara samun taimako. Wani bawan Allah yana ganin bidiyo da na tura, wallahi ba a ɓata lokaci ba ya turo mun da ainihin 20,000. Zaka ina hanya ne. Sannan akwai wani ɗan majalisar tarayya a nan jihar Kaduna, ba zan dai ambaci suna ba yanzu ko nawa ya bayar, amma dai muna hanya, zan je yanzu haka za mu ba da wannan 20,000 ɗin, saboda shi yanzu na riga ma na ciro kuɗin, haka yanzu zan kai ne ma. Saboda haka ku biyo mu. Ina tare da shi shugaba mai anguwa da kuma ita wannan baiwa Allah da kuke gani, ma'aikaciya ce na asibiti. Ya haƙuri kada baki da hannun hagu. Ga wannan kuɗin. Akwai wani bawan Allah da yana ganin post ɗin nan shi ya fara kira na, ya ce kada ambaci sunan shi, nan 20,000 ne ya bayar. Sai kuma wani da muka haɗu da shi a nan yanzu nan, ma'aikacin asibitin Biba ne, ya kawo ainihin 2000. So akwai sauran kuɗaɗe da suka shigo account ɗina, ba riga na je na ciro ba, da kuma wanda muka yi magana ma da su haka za su yi abinci da waye, don saboda an ga yanayin gurin da sauransu. So idan na ciro duk za mu zo mu zauna. Yanzu dai aka yaron nan asibiti, tunda an ce za a kai shi Barau Dikko. So kuma sai mu sanar da al'umma su ga ƙoƙarin da ake yi, ba wa an tsaya kenan ba, da Allah ya ƙoƙari a ceci rayuwar yaron nan. Muna fata duk wanda ya taimaka, Allah shi ma ya taimake shi, ya zama sanadiyar shiga aljanna ne, domin ana cikin wani hali. Saboda haka kai ma shugaba da ka sanar da mu, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka muku da alkhairi. Yau sai
Amfani da daman ƙara gode ma'aikatan asibiti. A duk inda ma'aikatan asibiti suke, to gaskiya abin a yaba musu ne, abin a yaba musu ne, saboda su ke ganin irin wannan kala kala kala. Allah ya ƙara musu.
Shugaba, mun gode. Madan, aje a kai yaron na asibiti, sai a sanar da ni duk abin da ake ciki. Masha Allah. Al'umma kuma mun gode muku ƙwarai da gaske.